Premier Radio.
Masu kallon mu, kamar da kuke gani dai yadda ake gudanar da bikin ranar Hausa ta duniya kenan a nan fadar Sarkin Dutse Alhaji Nuhu Muhammadu Sanusi. Kuma idan kuka kalli yadda al'umma suka taru a wannan guri aka gudanar da wannan biki, yayin wannan biki an gudanar da sarautu da naɗe-naɗe ga manyan mutane, wasu daga jihar Kano, wasu daga Dutse, wasu ma daga wasu jihohin da ba na nan kusa ba. A wannan biki ya samu halartar manyan mutane ainihin wato daga wajen Najeriya, Sudan da wani irin ƙasashe da ake jin Hausa. Kuma za mu ɗan ji daga al'umma a ya suka ɗauki wannan rana ta Hausa da ake ana gasa wani bismillah. Ga ka a wannan rana da aka yi ta Hausa, za mu zo ka gaya mana ya kasance wannan rana ta Hausa da wannan biki da ake a yau.
Gaskiya alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Ina farin ciki da wannan rana da Allah ya kawo wannan rana. Ban taɓa halarta irin wannan taro na Hausa ba.
Na'am.
Yau gashi Allah ya kawo wannan taro kuma na da al'umma wanda nake gani daban-daban daga sassan Najeriya har da wasu ba daga ƙasashen duniya sun zo don halartar wannan taro na Hausa mai albarka.
Me ya fi burge ka da wannan rana?
Abin da ya burge ni irin yadda na kowa na cikin nishaɗi da farin ciki da annashuwa, kowa na ɗaukan hotuna ana ta gaggaisawa, wani ma bai san wani ba amma yaushe an haɗu saboda wannan darajar rana.
Da lokacin wannan rana da kake ta faɗa, ko za ka ɗan kawo mana wasu karin maganar Hausawa?
Eh, karin Hausawa da yawa da yawa. Akwai babban kawai ana iya cewa idan gobe za ta yi kyau, ana cewa Laraba da Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Irin wa'annan kalmomin ga su nan da zawa.
Haka.
Eh.
Sai kuma wacce?
Yawa, kamar ana cewa don tuwon gobe ake wanke tukunya.
Ma'ana dai ranar Hausa ta baka kayi.
Ta bani kayi.
Wannan biki da aka yi
Eh, na ya ƙayatu. Na zo daga birnin Kano ne, ga ni a cikin garin Jigawa.
Wato wannan rana ta Hausa ta duniya, ya kaji ta yau?
Gaskiya yau na ji farin ciki sosai a cikin zuciyata.
Me ya faranta maka rai?
Saboda na zo na ga mutane da yawa bila adadi, wasu ma mun daɗe ba mu gaisa ba. Silar wannan abun ya sa na ji daɗin hakan.
Kai Bahaushe ne?
Ni Bahaushe ne.
Allah kuwa?
Da gaske mana.
Mu yi mana karin magana Hausawa.
Guda ɗaya kenan.
Ko ɗaya ko biyu ko uku.
Ka ai ya ne yanzu kace ne.
A ake Bahaushe.
Eh, cikakke ba. To kamar me zan ce kenan?
Wata karin magana ka gaya mana albarkacin wani.
Albarkacin wannan? Kamar me zan ce kenan? Da Hausa.
Ai a matsayin ka na Bahaushe, gaya mana karin saboda mutane su fitar ko Bahaushe ne kamar yadda kake.
Eh. Ranar kai mun haka ma sai ka san adu. Eh mana.
Sun gudu kenan.
Eh.
Ko ɗan can haka ne.
Eh mana. Cikakke mana.
Ɗan kore. Aka ce Bahaushe ne.
Ai sosai ma kuwa.
Ba mu karin magana Hausa ɗaya ko dole ta ba ta kai Bahaushe.
Okay. Tusa ba ta hura wuta. Akwai rabon wannan akwai wata kalma da ake cewa za a ba mara ɗan kunya. Biyu yayi a ƙara wata. Sannan akwai idan ta an yi wari za mu ji ko idan ta yi wari za mu ji. Abi ba haushe.
Masu kallon mu, yadda ta kasance kenan a wannan rana da aka yi wannan biki na makon ko kuma na rana Hausa ta duniya wanda aka yi a nan fadar mai martaba Sarkin Dutse Alhaji Sanusi. Taron ya ɗauki hankali, an karrama mutane wanda suka zo daga Ghana, daga Kamaru, daga Sudan, daga jihohin ƙasar na aka taru ƙarƙashin jagorancin Sarkin Hausawan Afirka a wannan rana ta Juma'a 26 ga ainihin watan Agustan shekarar 2022. Sai mu ce mu ma daga nan Allah ya ƙara wa harshen Hausa daraja, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, Allah kuma ya ƙara ci gaba da kambama shi a faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Premier Radio.